Alhamdulillah jama'a, a lokacin da ake ta ƙoƙarin sasantawa tsakanin dakarunmu na musulunci na Gaza da kuma ƙasar mamaya, a cikin 'yan kwanakin nan dakarun musulunci na Gaza fa suna nan suna ta uwar wuta, ko kuma ce suna nan suna ta barar da sojojin, suna ta kai sojojin mamaya lahira. Idan ba ku manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan, a cikin 'yan kwana biyun nan, dakarun musulunci na Gaza fa sun musu mugun kwantan bauna a gurare kusan guda huɗu, wanda kuma ana tunanin cewa sun kashe da dama daga cikin su. Guri na farko shine sun musu kwantan bauna a Khan Yunus, kuma suka zo suka musu kwantan bauna a Shuja'iyya, kuma suka zo suka musu kwantan bauna a gabashin a yankin West Bank. Saboda haka a cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu sun fito da ƙarfinsu, suna ta musu ambush kala-kala, kuma kowane tashi sai sun tashi da kusan sama da 30 a faɗar gidan jaridu na ƙasar mamaya, wanda a ka'idar ƙasar mamaya idan suka fito suka tabbatar da cewa an kashe musu sojan su ɗaya, to ka sa 10 a kai. Idan suka ce biyu, ka sa 20 a kai. Inda dakarun musulunci suka fito da wata sabuwar sanarwa yau, suka ce har yanzu ba ku gaji da zuwa makabartar ku ba, to ku tabbatar da cewa ba Gaza ita makabarta ce, kamar yadda kuke ta kai yara kabari, kuke ta neman hare-hare, kuke ganin cewa kamar za ku maida wa makabarta, to muddin sojojinku in dai za su shigo da kafarsu ko kuma za su shigo da motarsu, in dai wai da niyyar su zo su same mu ne, to ku tabbatar da cewa kun dinga gani ana komawa da su a akwatin gawakin ku. Kuma suka yi gargaɗi ga iyayen yara, iyayen sojoji na ƙasar mamaya, inda suka ce musu ku muddin kuna barin yaran ku suna shigowa cikin Gaza, to ku tabbatar da cewa ba ku rabu da kuka ba, kuma ku rabu da ɗaukan gawawwakin ƴaƴanku a akwati ba. Wannan wanda kuka gani kenan, wanda kuma ba ku gani ba, to ko kashin su ko musu ba za ku gani ba. Inda suka ce ya kamata iyayen yara na ƙasar mamaya su yi hankali, su tabbatar da cewa gwamnatin mamaya tana kai 'ya'yansu inda ba za su dawo ba ne, kuma ba za su taɓa yin nasara ba ne, kuma ba za su taɓa ma kaiwa nasara ba. Muddin za su shigo Gaza, to sai dai su koma a cikin akwatin gawawwaki a cikin jiragen sama, in ma an yi sa'a an samu gawakin nasu kenan. Jama'a fa sun tada musu balli a cikin 'yan kwanakin nan, kai su ƙasa kawai suke yi, shi yasa ta ko halin ƙaƙa suke nema su yi sulhu da su, saboda irin makaman da suka canja, da irin sabon setup ɗin hare-hare da suka canja, da irin fitowa da suka yi da ƙarfinsu, kuma ga bala'in gagarumin faɗa da suke so su ƙasar mamaya da ƙasar American su tunkari jamhuriyar musulunci, kuma su tunkari Lebanon, kuma su tunkari Iraki ga kuma Syria. To shine dole dole sai sun tsagaita wani guri sannan su koma wani guri. To inda suke so su tsagaita ɗin ma, inda suke ganin sun raina gurin, sun cuci wajen, inda suke ganin wajen ba komai ba ne, to nan din ma a yanzu yana neman ya fi ƙarfin su. Saboda haka jama'a, sa dakarunmu na musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
To fa Iran Isra'ila asiri ya tonu ba ƙarami ba. To a nan dai wata ƙungiya babba wanda ake ɗaukar darasa na leƙen asiri daga gare ta, ta fito ta tona asiri babba yadda aka samu aka kaiwa Iran hare-hare har cikin ƙasarta. Inda shugaban ƙungiyar ya ce shekaru ne da dama muka yi muna yin wannan aiki domin mu cimma nasara a kai. Ice mun ɗebi yan aiki da dama kuma kusan duk yaranmu, kuma muka koya musu yadda ake haɗa bama-bamai da kuma kayan hare-hare da kuma yadda ake harba kayan hare-hare da sauransu. Bacin mun koya musu da ma'aikatan namu da kuma wanda suke 'yan ƙasar ma Iran ɗin gaba ɗaya, to sai muka haɗa allegation mai ƙarfi da su kuma muka tura su ƙasar Iran ɗin domin a samu musu aiki shekaru da dama su zauna su zama cewar 'yan ƙasar Iran sun saba da ƙasar Iran, sun san komai na ƙasar Iran. To wannan shugaban ƙungiyar babba shine yake faɗin haka, ta haka muka samu nasara babba da har-haren da aka kai cikin Iran ba hare-hare ba ne ba daga waje, hare-hare ne wanda muka haɗa tuggu shekaru da dama muka zuba ma'aikatanmu wanda suke ciki, su aka samu nasarar nan da leƙen asirin da yadda ma aka yi aka samu suna haɗa makamin nukiliya da kuma hare-haren da muka kai munana a cikin ƙasar Iran. Eh, ba wani abu ne ba, Allah ne ya toni asirinsa, i fito Allah ya bankara bakinsa, i fito yake wa manema labarai jawabin duk abubuwan da ya faru akan yaƙin nan da ya faru tsakanin 'yan mamaya 'yan shaguri zauna da kuma Amerika da suka farmaki ƙasar Iran, Iran kuma ta nuna musu ita ma fa ba kawon lasa ba ce ba. Shine ya fito Allah ya bugi bakinsa da zuciyarsa ya fito yake faɗar yadda aka yi suka shirya wannan makirci, ba tun yanzu ba suka shirya kuma sun zama ma'aikatansu da dama a ƙasar Iran ɗin. To ai kun gani Da yake Allah ba a zalumin kowa bane, ba gashi nan ba ana ta kama su ba, kuma a gaban ku ba yadda ake yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba, ku yan leƙen asirin mugwaye ba, kuma Allah ba zai cika muku burinku ba. Allah ya dinga tona muku asiri in dai akan musulunci ne bijahi Annabi Muhammadu. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan labarin sai ya baku dariya. Donald Trump ya ce wayar da suka yi da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin jiya ba ta haifar da ɗa mai ido ba, wato ba wani alfanu a cikinta. Ku dai zo ku je ku ji labarin. Kun san jiya mun gaya muku cewa shugaban ƙasar America Donald Trump zai yi hira da Vladimir Putin na ƙasar Rasha ta wayar salula. Kuma na san duk abin da za su tuna bai wuce kan maganar yaƙin Ukraine bane da kuma yaƙin Gabas ta Tsakiya, ko in ce ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To an dai waya an gama, ba a cimma yarjejeniya ba. In takaita muku zance dai, shugaban ƙasar America bai share daɗi ba wurin shugaba Vladimir Putin. Dama dai kun sani shugaba Vladimir Putin zuciyar shi nan take kusa kusa, kuma kun tabbatar da cewa bai da wani sauƙi akan yaƙin da yake yi da ƙasar Ukraine, saboda dumu dumu ya kama ƙasar America ita ke ɗaukan nauyin yaƙin gabaki ɗaya. Saboda haka kwata kwata ya ce ba zai ba su fuska ba. Ana cikin wannan kuma sai ƙasar China ta da wata masaniyar cewa ita kwa ba ta son ƙasar Rasha ta kwaɗi yaƙin take yi da ƙasar Ukraine, saboda haka za ta ci gaba da ba ta taimako da shawarwari da kowace irin gudunmawar ta yi nasara. Haka dai ta gaya ma EU, wato European Union, cewa ita fa nasarar ƙasar Rasha ita ce kawai muradinta a halin yanzu. Shin a ganin ku Vladimir Putin ya kyauta da ya watsa ma shugaban ƙasar America Donald Trump ƙasa a ido, ko kuma yaya? Shin kuna so a sulhu da ƙasar Ukraine? Sai mun ji daga gare ku. Ni ne naku John Tay mai kawo muku rahoto da Gabas ta Tsakiya. Nagode.
To alhamdulillah jama'a, a ci gaba da yarjejeniya da ƙasar American take ƙoƙarin yi tsakanin ƙasar mamaya da kuma dakarunmu na musulunci na Gaza. A lokacin da ƙasar American ta fito ta bada tsare-tsarenta ga ƙasar mamaya, inda ƙasar mamaya ta karɓi wannan yarjejeniyar taraf akan cewa ta amince kuma tana shirye, duk da mun gaya muku dalilin da yasa suke so su tsagaita wuta. A duk daga wannan lokacin dai dakarun musulunci na Gaza ba su fito da sanarwar komai ba akai wannan abun. Abin da suka fito da shi, suka ce sun ji daɗin yarjejeniyar, amma kuma za su je su yi shawara. To alhamdulillah jama'a, sun riga sun yi shawara, inda suka fito da wata doguwar takarda mai ɗauke da doguwar rubutu, inda suka ce sun yarda da duk yarjejeniyar da ƙasar America da kuma ƙasar Qatar da kuma ƙasar Masar da ƙasar Dubai da kuma ƙasar Masar da suka yi. Suka ce amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, shine ba za a taɓa dukan su a rami ɗaya ba, ko kuma in ce an sha su sun sha, inda suka ce duk yarjejeniyar da aka tabbatar ko kuma aka bincikar, to su tabbatar da cewa fa yanzu dolen dole ba irin waccan za a yi musu ba, ba irin waccan ta yaudara za a yi musu ba. Sun yarda da yarjejeniya, za su yarda da yarjejeniya ne a lokacin da su kuma suka gindaya sharuɗin su. Abu na farko, sun ce tun kafin ma a kaddamar da yarjejeniya, ƙasar Yahudu ta tattare komai nata daga cikin Gaza, ta fita daga Gaza. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ta fito ta tabbatar da cewa dukkan wani guri da ta mamaye a Gaza, to ta yi ƙoƙarin ficewa ta bar wannan gurin. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, ta tabbatar da cewa dukkan waɗanda aka kama aka yi garkuwa da su, wato a fursun ɗinsu, a fitar da su ga baki ɗaya. Idan aka yi wannan abin aka samu kamar sati 2, to sannan sai a zo a zauna a tabbatar a ga me ya kamata a yi a matsayin yarjejeniya. Abu na biyu kuma, abu na uku, na huɗu kuma shine ba su yarda da yarjejeniyar kwana 60 ba fa, sai dai a yi yarjejeniyar dindindin. Yarjejeniyar dindindin, ƙasar mamaya ta je can, kar ta sake ta kawo hari ko kuma ta yi ƙoƙarin mamaya ko kuma ma ta tunkari dakarunmu, ba ruwanta da abin da ya shafi da abin dakarunmu, abin da ya faru, abin da ya shafi Gaza kenan ga baki ɗaya. To amma jama'a, a tunaninku kuna ganin ƙasar mamaya za ta iya jura da irin wannan sharaɗin da dakarunmu na musulunci suka bata? Amsar ita ce ba za ta taɓa yin haka ba. Asali ma mun san dalilin da yasa suka buƙaci wannan shirin a cikin gaggawa. Asali ko da sun amince, wallahi ba za su amince, ko da sun amince ba za su yadda su janye ga baki ɗaya ba, kuma ba za su yadda su saki hanyoyin abinci. Na manta mu sako muku a sakar musu abinci da magununuwa, musamman a tsakanin ƙasashen nan Masar da Jordan da dai sauran bododi, su shigo babu gate, kuma sannan kowa zai iya shiga kowace ƙasa ya dawo ya ci gaba da harkokinsu. Ƙasar mamaya ba za ta yadda da wannan ba, kuma ƙasar mamaya ba za ta yadda ta janye sojojinta ga baki ɗaya ba, kuma ƙasar mamaya ba za ta yadda ta dawo da guraren da ta mamaye ba, kuma ƙasar mamaya ba za ta taɓa yadda ta dawo da fursunonin da aka saki ba. Idan ƙasar mamaya ba ta yi wannan ba, to ba ta ɗauki hanyar da za a zo a yi sulhun ba, sai dai a ci gaba da yi, kuma ba sai dai a ci gaba da yi. To wannan shine sharaɗin da dakarunmu dakarun musulunci na Gaza suka fito da ƙasar mamaya, kuma sun ce lazim in har ba su ɗauki wannan sharaɗin ba, to fa sai dai ga fili ga mai doki, sai dai a ci gaba da gwabzawa. Kuma wallahi suna nan suna ta iban kashin su, musamman yan kwanakin nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, duk da dai mun san meye dalilin tsagaita wutan, Me yasa za a yi ta? Me yasa za a yi ta? Ƙasar Isra'ila tana neman, a ƙasar mamaya tana neman ta dan samu hutu ne ta koma wani guri, to shi yasa take so ta dan zagatar da wannan. Amma dai a yanzu dai ba magana tsagaitawa ga baki ɗaya. Burin da suke so su yi su tsayar da nan su koma nan, to sai dai su tafi ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai duk inda suke a gama da su.
Karo na farko Russia ta aminta da Taliban a matsayin cikakkiyar gwamnati mai 'yanci a Afghanistan. Wannan dai sanarwar ta biyo bayan wata sanarwa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya hitar na tabbatar da cewa yanzu ya amince da Taliban ta zama ita ce gwamnati mai cin gashin kanta a Afghanistan. Taliban da wata ƙungiya ce wadda aka fara kira da suna Al-Qaeda daga 1994 zuwa 2001, kafin ƙungiyar ta kaddamar da harin 11 September 2001 wanda ta kai ma headquarters tsaron America, wato Pentagon, hari. Wannan dai ƙungiya ta Al-Qaeda ta mulki ƙasar Afghanistan tun daga 1994 zuwa 2001, wanda bayan kai wannan harin ne suka shiga rikici inda ƙasar America ta zo ta yaƙe su gaba da gaba tun daga 2001 har zuwa 2021. Ana barin wuta, ana kai kawo tsakanin America da ita Afghanistan ɗin. Wato an kwashe shekara 20 cur cikin tashin hankali. Babban jagoran wanda ya asasa wannan ƙungiyar shine Mullah Umar. Mullah Umar shine dai jagoranta kuma supreme leader na Taliban. Wanda daga baya bayan ta dawo ta ƙara karɓar ƙasar a 2021, kuma sun kafa gwamnati daga 2021 zuwa yau, wanda ƙasashen duniya da dama sun kasa karɓar su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ko kuma ta ayyana wato Taliban a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta. Yanzu dai karo na farko Rasha ta ayyana su a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta. Tun dai a wancan lokacin suna da goyon bayan Rasha, Qatar, North Korea da wasu ƙasashe kuma wayanda suka hada da na can yankin na Larabawa da wasu ƙasashe. Sannan suna adawa da ƙungiyar NATO da Amerika da ƙasashen Turawan Yamma, kuma ƙungiyar tana adawa da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya, inda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta zarge su da take haƙƙin ɗan adam har da mata da hana su aiki da wasu damammaki na zuwa su yi karatu. Ɗaliban da wata ƙungiya ce ɗan gwagwarmaya ta addinin Musulunci wadda ta tsara zaratan jajirtattun ɗan boko kuma gogaggu a sanin rayuwa, inda sun yi abubuwa na tarihin da ba a taɓa samun wani musulmi ya aikata ba na bajinta a duniya. Shin me kuka ji da muka kawo muku labarin cewa Rasha ta aminta da su a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta a Afghanistan? Allah ya samu dace. Ni ne naku John Tech mai kawo muku rahoto daga Gabas ta Tsakiya, sai mun ji daga gare ku.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.